Babu ko shakka, Allah ta'ala shine yake tsara yadda za a yi, shi ke tsara yadda al'amura za su kasance. Na yi wannan maganar da ku a nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma ba mu yi da dakta ba. Sai gashi yanzu Allah ya kawo shi ya maimaita abin da na faɗa muku, har ma ya yi ƙari kan abin da na faɗa muku. Babu ko shakka na yi mu'amala da manyan mutane daban-daban. Wani lokaci Malam Hassan gashi zaune, ba daɗewa mun je wajen wani, da muka je wajen shi bayan mun gama tattaunawa sai ya ce a karɓi lambata, bi ma'ana na bata ta zauna hannun waɗanda suke na tare da shi. Radda ya buƙace ni ya kira ni, ni kuma bai sa a ban lambar shi ba, bari in kira shi. Na ce Malam Hassan, ka fahimci abubuwan da nake yawan faɗa? Ina tare da mutane da yawa da suna da lambata, idan fatawa ta harɗe sai in ji kira, idan rigima ta taso sai in ji kira, amma kai ba su baka lambar su ba ma bare ka yi mu'amala da su. Amma na yi mu'amala da wasu mutane, su kuma Allah ya taimake su da kyakkyawar zuciya kuma da kyakkyawan yanayi.
Masha Allah.
Daga ciki akwai wannan gwamna, gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Idan da yanzu a zaman nan zan wa gwamnan jihar Kebbi text, in dai ba wani mitin yake ba, lokaci kaɗan zan ga yawan reply.
Allahu akbar. Allah.
Zai maido maka da amsa, bi ma'ana ba zai yi banza da kai ba sai radda yake buƙatar ka. A'a, wannan na kiyaye, ina mai text yana mun reply.
Allah ya ƙara masa daraja.
Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Daga cikin taimakon da Allah ya yi masa akwai matarsa. Hajiya Nasiri ne ko Nasari, wato ka san ka bawa sunayen ku sai kun bi mu hankali. Wallahi wani dan uwa yake faɗa min, kuma sai Allah ya sa sai daga abin. Matar gwamnan jihar Kebbi da tana cikin ƙungiyar da'awa, tana cikin wadda ake tafiya a yi da'awa da ita, a nemi gudunmuwa a yi da'awa. Sai Allah ya sa abun ya dawo hannunsu ya zo gida.
Allah.
Yanzu idan aka zo wajen matar gwamnan jihar Kebbi aka ce ranki shi daɗe za a fita da'awa, sai ta ce a gaya mata nawa ake buƙata, dame dame ake buƙata, sai ta yi gaba ɗaya. Kaga wannan falala ce ta Allah, yana ba da shi ga wanda ya so. To babu ko shakka gwamnan jihar Kebbi ya yi abubuwa da yawa da ni dai ya sa son sa da ƙaunarsa a zuciyata. Kuma mafi yawan abin da ya yi ba wai wani abu ne na ba da kuɗi, a'a, wato kyakkyawar mu'amala musamman da iyayenmu malamai.
Gaskiya ne.
Yadda ka ji malam ya zayyana maka, nema yake a gaya masa abin da ya dace ya aikata.
Gaskiya ne.
Kuma duk mutumin da yake bibiyan malamai da wuya ya taɓi.
Gaskiya ne.
To shi Allah ya taimake shi da ƙaunar malamai, kuma malaman da ya fi ƙauna ba kamar malaman sunna. A don malamin sunna shi zai gaya ma gaskiya. Wallahi farko da na saurari karatun Dr. Jabir Mai Hula sai daga bana ya faɗi. Na ce kai, ni nan fa gidan tiriri na, amma wannan shi ma ashe akwai tiriri. Dr. Jabir Mai Hula da kake ganin shiru shiru. Da aka zo kan shugabanmu, shugaba Balalau, Maganganun da shugaba Balalau ya yi, yadda ka san uba yana wa ɗansa faɗa, haka yake wa gwamnan jihar Kebbi magana.
Kankat kenan.
Ya gaya mai iya gaskiyar da ya kamata ya gaya mai. Don haka wanda Allah ya bashi zuciya da haƙuri na saurari irin shi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, taimako ne Allah ya masa.
Gaskiya ne.
To daga cikin gwamnonin da nake ƙara jinjina mawa akwai gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, wato gwamna da ake cewa AA Sule. Idan yanzu zan kira shi a waya, ya gama abin da yake zaka ga kira in bai ɗauka ba.
Allahu akbar. Allahu
Idan text kai mashi zai maka reply. Lokacin da aka yi zaɓe, waɗanda ba musulmi ba suka haɗa kai, hada sojojin haya aka ɗauko a wani wuri don kawai a ƙwace kujera a hannun musulmi. Jama'a ku riƙa sauraron malamai. Don a ƙwace kujerar ana son jihar ta koma hannun waɗanda ba mu ba. Daga nan muka tashi tsaye muna aika saƙonni a zaɓi AA Sule, a zaɓi gwamna AA Sule. Wallahi ban taɓa ganin shi ba da ido da ido, ban taɓa magana da shi ba, ban da alaƙa da shi. Amma saboda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah na ce a zaɓi gwamna AA Sule. Ya daɗe yana nema na, amma duk hanyar da ya bi sai ta toshe. Da Allah ya kawo ta hanya sai ya same ni. Sai wani lokaci ya nemi mu haɗu. To abubuwan da na bashi shawara, da ya nemi shawara ta, suna da alaƙa da kada a bayyana.
Da na faɗa mana.
Allah ya saka.
Kuma cikin ikon Allah na bashi shawarwari, yanzu da muke magana da kai, gwamnan jihar Nasarawa AA Sule, zan iya ce ma kaso 80 ko 90 bisa 100 akan wannan abin da na bashi shawara ina ganin sa a aikace.
Allah ya saka da alkhairi.
Kuma wannan magana ita muka yi, kuma shi kenan kowa ya kama gabansa.
Allah ya saka da alkhairi. Saka da
To daga ciki akwai gwamnan jihar Borno, wanda da yawa nan za ku yi tawafuki, har yau ban taɓa ganin gwamna Zulum ido da ido ba. Tun da nake da gwamna Zulum, wani ya kira ne ya ce wai kai Zulum ɗin nan me yake baka? Na ce ban taɓa ganin sa ba, ban taɓa magana da shi ba, amma ina ƙaunarsa saboda kyautata wa talakawansa.
Gaskiya ne.
In dai ana siyasa, wani yana da bambancin jam'iyya ko bambancin yanki, sai kaga yana shi bai son wani. Amma dai ni gwamnan jihar Borno, wato Borno, shi gwamna Babagana Umara Zulum, Allah ya sa mun son shi a zuciya saboda yadda nake hangen yana tausaya wa talakawansa.
Allahu
Suna da yawa, akwai sanatoci, akwai, ba duka shugabannin nan suka lalace ba, akwai waɗanda ba sa jin daɗin abin da ake yi, amma babu abin da za su iya. Abin da nake so in dunkule mana shine, daga cikin karatun malam, mu daina cewa Najeriya ba za ta gyaru ba. In sha Allahu za ta gyaru. Yawa, illa dai shi wanda ke jin wuya, to sai ka samu yana magana ta wanda ke jin wuya in ba Allah ya taimake shi ba. Shi yasa kaga muke son malamai su shiga cikin siyasa, malamai su yi takara, malamai su samu mukamai. Ina jinjina mana maganar Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Mu yi ta masa addu'a kuma mu yi ta jawo shi, ko baya so mu matsa masa sai ya tsaya takara. Muna buƙatar sa a jihar Gombe, muna buƙatar wani ustazu a jihar Bauchi, muna buƙatar wani ustazu can da can, don mu samu malamai, don ba mu ga dalilin da shi dai Pantami ai ba boko aka fi shi ba. Eh, yawwa, in ma za a buɗe shi ne gaba. Lokacin da muka je taro a Kano akan abin da ya shafi matsalolin ƙasa, wani lokaci za ga na ta yin tafiye-tafiye, wani da yake tambaya musamman, zan ɗan buɗe mana wannan dan wata munasaba, akan abin da ya shafi tafiyar matasa da ake so a yi. Yana cewa anya ba zuwa za ku yi kusai da mu ba? Ya yi tambayoyi kuma yana da gaskiya matsayinsa na babban lauya, masani, mai ilimi, babban malami. Da zan faɗo shi duk kun san shi, yana karantarwa, malami ne, lauya, mahaddacin Qur'ani. Yana wannan tambayoyi, ina zaune ɗaki na aka zo a hotel, sai shi wannan shugaban matasan wanda dai su ne idon abin sai ce, gaba ta malam, zan tambaye ka, gwamnan garin na ya fi ka boko ko kai ka fi shi? Ya ce in dai kwali ne na fi shi kwali. Malamin addini ce na fi shi kwali. Ya ce to wajen addini fa? Zai ce a kar ma ka haɗa dan ba ma hanyarsa ba ne. Ya sake tambaya, ya ce ya fi ka samartaka? Ya ce a'a. Ya fi ka sanin jagoranci da tarihin siyasa? Ya ce a'a. Ya ce kai malam, me yasa ba za ka tsaya mu zaɓe ka ba? Idan ka ba da izini, daga yanzu zan fara rubuta in tura wane ya tsaya takara, muna bayan shi. Sai ce a'a, tsaya tukun. Ashe kaga kenan malaman addini suna iya yin takara, suna iya shiga su zama abin da za su zama don su amfanar da al'umma. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu shugabannin da za su tausaya mana su ji kanmu. Wayanda suke mulki yanzu, na faɗi wannan, wasu sun ta min raddi a Facebook, na ce Allah ya shirya da Tinubu, wai a'a, sai wani ce dai ka ce Allah ya kashe shi. Wallahi ya ce eh to wannan ra'ayin kau fahimtar ka ne. Wato shugaba ba kai masa mummuna addu'a, sai dai kai masa fatan Allah ya shirye shi, amma kada ka kuskura shugabanka kai masa ainihin mummuna addu'a. Da haka muna roƙon Allah ta'ala, malam Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ta'ala ya maida ka gida lafiya, kuma Allah ya sa wannan zuwan farko ba shine na ƙarshe ba. Allah ya sa kai ta zuwa, kai ta zuwa. Eh, Allah ya sa kai ta zuwa, kai ta zuwa. Eh, wato addu'a muke Allah ya ba mu dama mu ƙwace wa Gombe, tunda su abin da yawa, wai maye da ya je kasuwa ce kai abin da yawa, ko ba haka ba? To dan haka in Allah ya taimake mu sai zaman to mun ƙwace malam, muna samun karatu lokaci bayan lokaci. Dan uwa, lokacin ya riga ya tafi, amma muna tare da shi Sheikh Hassan Almisri, zai mana ta'aliki na ƙarshe, daga shi sai ya hada da addu'a insha Allah.
Eh, duk a hada. Jazakumullah khair.
Bismillah, alika wannan. Yawa, alika wannan.
Allah ya saka da alkhairi.
Abu ɗaya ne baka liƙa ba wannan.
In bashi wannan?
Bari riƙe shi ana kuma.
In bashi wannan? Ko ba da?
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mafi yawa Hausawa ne a nan. Bahaushe yana cewa idan ana babbakar giwa. A Hausawa. Eh? Ba a jin.
Idan ana babbakar giwa ba a jin ƙaurin ɓera, ba haka wani? To kaga dakta ya zubar da karatu, malam ya yi ɗauraya, ni kuma in ce me wai ni asuwa. Dakta ya gaya mana hadisai, hadisin da ya magana akan abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Mu kuma ɗaliban Alkur'ani ne, duk abin da aka ce kaza sai mu leƙa a cikin Alkur'ani. Malam yana magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan cewa abubuwa guda huɗu ku haddace su. Sai na dinga sacin a cikin Alkur'ani, so nawa aka ce huɗu a cikin Alkur'ani? Alhamdulillahi, na samu natijan cewa an kira huɗu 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 so tara a cikin Alkur'ani. Guda uku kawai zan gaya muku, sauran guda shida sai ɗaliban Ƙur'ani su je su gano su. Kuma guda uku duk suna cikin Baƙara. Allah ya ce huɗu a cikin Baƙara: lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ata ashhur walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna, ban ji ba, arba'ata ashhurin wa ashara. وإذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة. Sauran guda shidan sai ku je cikin Tauba za ku same su, sauran za ku je cikin Fussilat ku samu ta ƙarshe, a cikin Nur ma akwai, a cikin Nisa'i ma akwai. Guda hudun nan za su taimaka muku wurin haddace wannan abubuwa da Annabi ya ce a haddace su. Annabi ya ce fahfazuha, ku haddace su. Dakta na fas a to ai malam, ai ka bas ka bas an malam. Kuma dakta ya ba da misalai da yawa cewa wane ya ba da kaza an bashi kaza, ya ba da kaza, ai ayan Allah ta yi aiki a kansa. Wallahi ni ma ina da aya ta faru a gare ni, ina Zariya ina karatu, gobe za mu yi jarabawa, abin da ya rage min a cikin akawun ɗina ₦2,000. Sai wata ƙanwata ta kira ni, yau ba mu ci abinci ba. Sai na yi tawakkali akar makalla, gobe za mu yi jarabawa. Sai na ɗauki 2,000 nan gabaki ɗaya sai na tura. Wallahi ina cikin karatu za mu yi criminal law gobe, wallahi ban da abincin dare sai biredi da kuli shi na ci akar makalla. Wallahi na ɗan buɗe WhatsApp ɗina, sai wani ɗalibi na da na karantar da shi a Dutsen Alhaji
Wani gari?
A nan Abuja, yanzu yana karatu a UK, yana masters ɗin shi, ko gaisawa ba ma yi da shi. Kawai sai yawan magana ta WhatsApp, dan Allah malam ina cikin program ɗina, ni ma nan da kaza zan gama jaraba, zan gama program ɗina, don Allah malam turo mun account ɗinka. Wallahi malam.
Sai aka yi ya.
Wallahi malam 20,000 ya tura mu. Na ba da 2,000. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Wallahi ku imani da Allah. Shi ma malam ya taɓa ba da wannan labarin cikin azumi. Wani dunkuli ya shigo masa, ya fidda wani dunkuli sai ya tura, kafin a sha ruwa sai ga wani dunkuli linkin ba linki ya dawo. Duka abin imani ne. Idan kai imani, Imamu Shafi'i Allah ya gafarta masa, sai yake lallashin zuciyarmu, ya ce idza kunta za qalbin qanu'in fa anta wa malikud dunya sawa'u. Da za ka zama mai ƙana'a, ƙana'a shine wadata da abin da Allah ya baka, shikenan da kai da Dangote ɗaya kuke, kai ka ma fi shi kwanciyar hankali, saboda shi lissafi ya masa yawa, kai kuma lissafin ba shi da yawa sosai. Dr. Umar Dokaji, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, Allah ya saka muku da alkhairi. Dr. Umar Dokaji, Allah ya haɗa da shi a Najeriya, ya haɗa da shi a Masar, na ruga ƙasar Uganda da in gan shi, Allah ya sanya na je Uganda in Bali, aka ce mun shi kuma ya taho Najeriya. Sai kuma muka ƙara haɗewa a Najeriya. Yanda muka haɗu a cikin masallacin nan, ya Allah, akwai masu damuwa da yawa, akwai masu waɗanda ba shi shika ake bin su, Akwai waɗanda ba su da lafiya, kawai ana ganin su ne haka. Akwai wanda ma wallahi ba su ci abincin dare ba, kuma ba su da abincin da kuɗin da su ci abincin daren. Ya Allah, ka san damuwar kowa. Allah ka biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Abin da ke damun mu a Najeriya, Allah ka yayi mana shi. Malam ya mana albishir, Imam Shafi'i shi ma ya mana wani albishir, ya ce babu wani abu damuwa wadda take ainihin ɗorewa. Da'il ayyamu taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u fala tahzan li hadithati al-layali innal hawaditha laysa laha baqa'u. Shine mahallin shahid, innal hawaditha laysa laha baqa'u. Kuma tana da shahid a cikin Alqur'ani, inna ma'al usri. Wallahi Najeriya za ta gyaru in dai mun yi imani da Alqur'ani. Wallahi Najeriya za ta gyaru. Inna ma'al usri sayaj'alu Allahu ba'da usrin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai kayan na'urorin nan. Wannan.